Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Anan na gajiya.
Barka da wuni.
Rika ka dai, malam. Anan.
Alhamdulillah.
Na kira ɗazu ban same ka ba, wani tambayoyi ne nake da su.
Eh, lokacin muna karatu.
Na'am, na'am. Malam.
Ka kira da yamma. Eh.
Na'am, zan yi tambayoyi yanzu?
Eh, bismillah.
Malam, wato zance jiya na kira mu yi magana batun niyyar mutum da yake abu da shi. Ina ce kana ce ne, to wata bauyan Allah ne ta kuma, wato an zarge ta da wani laifi ne misali, sai ta ce ba ta yi ba, sai aka ce ta yi. To she wasu suka ce wa a hukunta ta, wasu kuma suka ce tunda ta ce ba ta yi ba a saya kan haka, domin cikin niyyar zuciyanta kila ba abin da suke zata ba ne. To irin wannan wani hukunci za a yi mata?
Ana wa mutum hukunci ga laifin da bai aikata ba, ta ce ba ta yi ba.
Na'am.
Maganar ta ta cewa ba ta yi ba ita za a ɗauka, in kuma su da sun kace ta yi suna tsaye ga wannan magana ta, sai su kawo shaida. In sun kawo shaida wannan sai a yi aiki da shaida su, amma matuƙar ba su da shaida, to maganar ta cewa ba ta yi ba ita za a ɗauka, babu wani hukunci da za a yi mata.
Na'am. To, malam, misali sun fahimce, misali kamar wani ne ya yi magana, sha wasu suka fahimce maganan nan ta ɓangare ɗaya, she mai shin ya ce ba haka yake nufi ba. Ya za a yi?
Eh. Sai a yi aiki da abin da yake nufi. Ba abin da waɗancan suka fahimta za a aiki, abin da shi mai magana yake nufi.
Na'am.
Shi ne ma'anar hadisin da na karanta ma jiya ne, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa.
Na'am.
Kowane mutum ana mai hukunci da abin da ya yi niyya.
Na'am. Na'am.
Eh.
Isa bi ma'ana in wasu suka fahimce maganar shi daban, in shi ya ce a'a ba haka yake nufi ba, ya kamata su yi magana da abin da mai shin yake nufi, ko ba haka ba?
A sosai ko, yanzu sai su saki fahimtar su su dawo ma abin da yake nufi shi mai magana.
Na'am. Na'am.
Eh, shi adalci.
Adalci kenan. In suka ki yi haka fa, menene hukunci, malam?
To sun yi zalunci, yanzu sun yi son rai.
Sun yi son rai. Na'am. Na'am.
Sun yi son rai, wannan fahimta tasu kuma shi ba za a yi mai hukunci da fahimtar su ba.
Na'am. Na'am. Da nake magana da wato wani ne, sai na yi mishi irin wannan maganan da ka yi, sai ya doko mini zancen wani bawan Allah da aka ji kuna ta bugawa da shi, wanda ake kiran shi Abdul Jabbar. Ina ce da Kano. Sai yake cewa wato wai wasu kun zarge shi ya yi wani abu, sai ya ce wai ba nufin shi yake nan ba. To malam, irin wannan Ya yake?
A'a. A'a, wannan bata shigo ba a nan, bata shigo ba.
Na'am.
Yanzu misali, ni ne nace maka mazinaci. Kalmar mazinaci tana da wata fassara banda wadda mun kasanta mazinaci?
Na'am.
Ba ta da wata fassara, ai ko? Illa wadda mun ka sani. To sai nice ba haka nake nufi ba. To in ba haka nan nake nufi ba, ya nake nufi? Kaga nan ba za a karɓi magana ta ba.
Na'am.
Yanzu misali shi Abdul Jabbar ya ɗauki miyagun kalmomi ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su.
Na'am.
Kuskure biyu ya yi.
Na'am.
Kuskure na farko, siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan kalmomin kuskure ne babba. Sannan kuskure na biyu kuma sai ya yi ƙarya, ya ce kuma waɗannan kalmomin da ya faɗa suna cikin littattafan Bukhari da Muslim da sauran littattafan Ahlus Sunna. Ya ce suna nan ciki, alhali ya sani ba su ciki, shi ya ƙirƙiro abinsa.
Na'am.
Shi ne ai da an ka zo zama sai an ka ce to ya buɗa ya karanta inda wurin yake.
Na'am.
Sai ya ce minti 10 ba su isa. Duk duniya ba wani hadisi da ba a iya karanta cikin minti 10, duk duniya ba wannan hadisin.
Na'am.
Kaga abin da yasa ya ƙi buɗe littafi saboda ya san kalmomin ba su cikin waɗannan littafi, shi ya ƙirƙiro abin shi. Misali, misali.
Na'am. Na'am.
Ya ce auren da manzon Allah ya yi ma Nana Safiya matarsa.
Na'am.
Ya ce fyaɗe ne manzon Allah ya yi mata, fyaɗe.
A warware ya
Ya faɗi haka ko bai faɗi? Eh?
Me yake nufi na?
Fyaɗe, ka san fyaɗe?
A warware muna in ji in gane.
Fyaɗe, raping, rape.
Na'am.
A yi raping ɗin mace.
Shi ya faɗa haka?
Ya ce fyaɗe ne.
Subhanallah.
Ya ce fyaɗe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa Nana Hadija, Nana Safiya. To kaga ba wani littafi duniya wanda ya yi amfani da kalmar fyaɗe wanda shi Abdul Jabbar ya yi amfani da ita, ba wani littafi da ya yi amfani da ita. To kaga yanzu abu biyu a ciki, ka siffanta manzon Allah da fyaɗe, ka san dai iyakan munin ladabi kenan. Hello?
Na'am, amma abin da wasu ke faɗa ne, wai shi ya ce wai haka bai yarda da shi ba.
Sannan na biyu Eh?
Wai bai yarda da haka ba.
Eh?
Wai in ji shi ya ce bai yarda
To bai yarda ba. To bai yarda ba, don me ya faɗi in bai yarda ba? Ai shi ya faɗi.
Na'am.
Abin da ya ce littafan ahli sunna sun ci, cikin littafan ba wannan magana, inda akwai wannan magana sai ya ce korewa yake yi. To babu ta cikin littattafan, shi ya kirkiro abinsa. Inda akwai waɗannan maganganun rubuci cikin littattafan, to ka ga wannan fine, ya yi domin ya kore ma manzon Allah. To ba wanda ya siffanta manzon Allah da waɗannan kalmomi illa shi. Shi yasa da an ka ce ya nuna ga littattafai nan gaba ga ya nuna, ya kasa nuna don babu inda suke.
Na'am. Na malam, azu ka mini bayani batun niyya. To nan a bayan haka ya ce ba abin da yake niyyan ya fada kenan ko a fahimce kenan ba. Nan ina
A wannan magana banza yake yi, wannan magana ce ba ta aiki a nan. Shi ne ni baka misali, ni ce yanzu kamar in kira ka mazinaci. Bayan na kira ka mazinaci sai in ce wai ba shine niyyata ba, to menene niyyata?
Azu malam, ina ce ka Ka ce in dai mutum ya faɗa niyyan shi, a yi magana da abin da ya faɗan ya fahimta, a saya kan a yadda wancan.
Me niyyata?
Gashi nan in shi ma ya ce ba haka yake nufi ba, ai malam sha ce me yasa shi na shi ba yadda wancan zato a kama shi fahimtar da yake.
Nashi bai shigo ba nan, kana son ka haɗa abubuwa biyu, nashi bai shigo ba a nan.
Na amini bayanin gani malam.
Shi kalmomi ya yi amfani da su waɗanda kalmomin ba su da wani ambiguity, ba su da wani rikici.
Na'am.
Kalmomi ne waɗanda suke straightforward ga ma'anarsu.
Na'am.
To in ya ce ba haka yake nufi, to me yake nufi?
Wai aka haka, wai an rubuto haka nan ne shi yake karanta, bai yarda da wannan magana ba.
To sai an ka ce ya gwada inda an ka rubuta, kuma ya kasa gwadi. Ya ce an rubuta, an ce to ya gwada inda ya abanga.
Na'am.
Ya gwadi ina an ka rubuta, ya ce an rubuta ko?
Na'am.
To sai an ka ce ya gwada inda an ka rubuta, ya kasa gwadi. Yanzu yana kotu, don Allah ya ɗauko littattun da littattafan suna ne, ya ɗauko ya nuna ma kotu waɗannan maganganu. Magana ta ƙare, sai kotu ta sake shi. Ba yana gaban kotu ba yanzu?
Na'am.
To shikenan, yanzu ai kaga komi ya ƙare.
Na'am.
In su malaman Kano da malaman Ahli Sunna sun zalunce shi, ai ita kotu gidan kowa ce.
Gaskiya ne.
Kuma yana da lauyoyi, in bai san shari'ar Nasara ba, ai su lauyoyinsa sun sani. To yanzu ya ɗauko littattafan ya gwadi, shi da ya gwadi kotu, na yi imani za a yi discharging ɗinsa. Magana ta ƙare.
Sai sa malam, in aka sake shi a kotu za ku yadda?
Musuwa?
Waɗanda kuke cewa ya zage shi? Ya zage maki?
To in ba akwai wanda zai kin yadda da abin da kotu ta yi?
Na'am.
In kotu ta yanke hukunci, in baka yadda ba, me za ka yi to?
Na'am.
Ha?
Malam, ka yadda ka yadda
An ce magana yana daga cikin kurakuran mutane, in magana ta kai kotu yanzu ba wanda adda ta magana illa alƙali.
Na'am.
Na biyu shine lawaya. Duk abin da za ka yi sai a caje ka da contempt of court.
Gaskiya.
Eh.
Malam, ka yadda
Don haka yanzu ku yi ƙoƙari ku yi ƙoƙari ku bashi shawara.
ka yadda Na'am.
Ku yi ƙoƙari ku bashi shawara tun da yanzu yana gaban kotu, yanzu ya fita daga hannun malaman Kano, su ne makiyansa ko kamar da kuke cewa.
Na'am.
Malam, akwai
To yanzu ya fita daga hannun malaman Kano, yanzu yana ga hannun kotu, kuma kotu adalci za ta yi.
Na'am.
Na ga inda alƙalin ya yi rantsuwa cewa adalci zai yi ga wannan shari'ar, ya yi rantsuwa da Allah cewa zai yi adalci.
Allahu Akbar.
To ya yi ƙoƙari ya gabatar da hujjojinsu gaban kotu, magana ta ƙare.
Gaskiya ne. Malam, wai rantsuwa zaka kai rantsuwa da Alkur'ani kamar cikin zuciyar Sheikh Abdul Jabbar yana kin manzan Allah?
Eh?
Zaka kai rantsuwa da Alkur'ani cikin zuciyar Malam Abdul Jabbar yana kin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Ai magana Abdul Jabbar ba maganar zuciya ba ce, ya faɗi lafzan abin da ka bari cikin zuciyarka shi ake ce ma aikin zuciya. Amma abin da na faɗi da baki ai ya wuce maganar zuciya, ya faɗi da baki da ya faɗi maganganun da ko arnan farko ba su faɗe su game da manzon Allah ba.
Amma da zu malam ka mini batun hadisi, wani mutane ne suka kashe wanda ya yi wato imani da Allah, wasu sahabbai suka kashe shi. Manzo Allah ya ce, shin ba ku kula da abin, kun san abin da ke cikin zuciyan shi? Amma shi suka kashe shi. Sannan kuma gashi wanga kesin da aka tafi na Sheikh Abdul Jabbar, maganan kisa.
To shi wannan hadisin shi ko me yake karantarwa?
Na'am.
Mutum, sahabbai ne sun ka cimma wani mutum yana kiwon bisashe. Sai ya ce la ilaha illa, suka ce ƙarya yake, ya faɗi ne saboda tsoron kada mu kashe shi, sai sun ha kashe shi.
Na'am.
Da an kan labari ya kama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, sai Annabi ya ce kun tsaga zuciyarsa ne kun ga cewa ƙarya yake yi?
Na'am.
Kaga imani al'amari ne na menene? Na zuciya. Ka ƙudurta cikin zuciyarka shine imani. To ya faɗi kalmar imani la ilaha illallah, sai suka ce ƙarya yake yi. Sai Annabi ya ce kun tsaga zuciyarsa kun ga ƙarya yake yi? Kaga wannan yana da magana da magana Abdul Jabbar.
Na'am. Shi Malam Abdul Jabbar ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya yarda da wannan abu biyun. Shin ya dace kuma ku je kuna neman a mishi hukuncin kisa?
Ko ga magana ce kake kawo mara ma'ana, ya nuna kai baka karatu addini.
Tambaya ne malam, an haku ya yi bayani.
A'a, ba magana wata wannan tambaya ita jahilci ce.
To ka yi rantsuwa da Alkur'ani kamar cikin zuciyar shi bai kaunan manzan Allah, malam.
Ai ba sai an yi rantsuwa ba, magana Abdul Jabbar bayyane take cewa maki manzon Allah ne, ai ba sai ai maganar rantsuwa ai bata taso ba.
Amma kai haka zaka fita mutane shakku.
Libo kotu ake ba mutum rantsuwa, ba kai ka ba, kai matsayinka nawa kaka bani rantsuwa, matsayinka nawa zaka ci yin rantsuwa?
Ai manzan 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 Allah ya fito da iyalin shi zai yi rantsuwa domin ya tabbatar da gaskiya.
Kotu sai ake yin rantsuwa. To yayi rantsuwar.
Makaryatan ba su zo sun tsaya da shi ba, shi suka fasa.
To kaga amma ai bai yi ba. Sannan wancan ga maganar imani ne tsakaninsa da Nasara, Nasaran Najran. Allah ya ce su kira iyalinsu, shi kuma ya kira nashi, a zo a yi mubahala. To shi zaka hada da kes ɗin Abdul Jabbar.
Kai dai ka yi haƙuri ka yi rantsuwan malam, duniya a san kana faɗan gaskiya ne, yi haƙuri.
O, yanzu sun kaka in yi rantsuwa Abdul Jabbar maki manzon Allah ne?
Ka yi rantsuwa kamar cikin zuciyar Sheikh Abdul Jabbar niyan shi bai so manzan Allah, yana kin shi cikin zuciyar shi.
Shi ne ni ce sun kaka kai in yi rantsuwa.
Eh, ka yi, ya so Allah in ba haka ba ne kama ka da asarin mota.
To matsayinka nawa zaka bani rantsuwa? Rantsuwa tana da mahalli, matsayin kai wane ne da zaka bani rantsuwa?
Yi haƙuri ka dai rantsuwa.
Kai alƙali ne ko kai wane ne?
Malam, yi haƙuri, in ba haka in rantsuwan kai ƙarya, in ba ka faɗa gaskiya ba, to Allah ya hada ka da asarin mota.
A'a, nice yanzu rantsuwa za ka bani, shi matsayinka nawa? Kotu muke ko kuwa kotu ake ba da rantsuwa? Kai matsayinka nawa za ka bani rantsuwa? Kai matsayinka nawa?
Na musulmai.
Matsayinka nawa ne ne?
Musulman da suke son su tabbatar ba kuna son zuciya ba ne.
Ha? To wannan kai ko yanzu in ni rantsuwa shi zai sa kowa ya yarda?
Wallahi kai rantsuwa haka zan yadda, kuma in dai ba haka ba ne Allah ya hada ka da asarin mota.
A'a, kai ko to in ka yarda to saura fa.
A ni dai ka da ni cikin shakku, wasu kuma ka da su cikin shakku.
To.
Sai sa ka yi rantsuwa.
To yanzu kana so in yi rantsuwa ko?
Eh, ka ce ka rantsi da girman Allah kamar cikin zuciyar Malam Abdul Jabbar.
To wallahi.
Manzon Allah bai so manzon
Wallahi. Wallahi, tallahi, billahi, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Na rantse da Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai.
Na'am.
Na rantse da Ubangijin da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da gaskiya.
Na'am.
Na rantse da Ubangijin da ya saukar da Qur'ani. Kalmomin da Abdul Jabbar ya faɗi game da manzon Allah ya nuna Abdul Jabbar baya son manzon Allah.
A'a, ba haka na ce ba, na ce ka ce cikin zuciyan shi, niyan shi shi ne zage manzon Allah.
A to harkar ka Shegantaka ce kenan, shegantaka ce, shegantaka ce harkar ka. Yanzu ba rantsuwa kake so ba, shegantaka ce.
A shi na ce Ka sake rantsuwan ne malam, shi yasa ne na ce ka yi rantsuwan da na faɗin.
Ha?
Kamar ka yi ce cikin zuciyar Malam Abdul Jabbar bai so.
To shegantaka ce. Yanzu akwai kalmomin da za a faɗi waɗanda sun ka wuce waɗanga.
A'a, ai ka sake min rantsuwa. Na ce ka yi rantsuwan kamar cikin zuciyan shi, niyan shi bai so manzon Allah. Bello Rago ya gudu. Jama'a wanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kun ga ya gudu. Ya gudu fa. Wannan fira ne da yake an yi ta lokacin da ake neman gaskiya, a gane gaskiya, a tabbatar da gaskiya. She aka sa Allah Azza wa Jal sakiya, aka ci kowa ya rantsi da Allah, ya rantsuwa. Yi rantsuwa. Mun aje yanda za a yi rantsuwan. Kun ga yanda Bello ya canza wannan rantsuwan, ya je wani abu daban. Na ce a yadda na ce za a yi rantsuwan haka za a yi, alkawali ne. Shi furup ya gudu. Kun gani, wannan alama ne fa. Shi nake ga mishi kaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da iyalin shi su zo su yi rantsuwa, kuma wanda ya karya kuma Ubangiji ya hallaka mai shi, ya sauko musu da mummunan asari. Shi yake ce mini ai manzo Allah bai, amma ya yi, a bai yi bayi. Sai sa nan ganga kun ga wani abu da zan kama da shi wannan malamin ga da shi wannan ganga an manzo Allah bai yi bayi. To rashin yi manzo Allah nan, anyan da ya biye gudu ya ki wannan rantsuwan nan da na ce in an yi karya sako asalin motar nan. To ashe manzo Allah bai yi abu ba, kai kuma ba kai ka yi kenan nan. Don ya ce amma bai yi ba, amma manzo Allah bai yi ba, shi yasa bai son use wannan hujjan nan. To wurin kisa, a kashe mutum saboda ya yi maganan da wato na zagi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ina hujjan shi yake, ayan Alkur'ani ko hadisi? Muna nema domin mu yi mu gama waɗanda yake ba musulmai ba kamar ga inda abin yake asali cikin addinin Musulunci. To amma irin su wannan bawa Allah ga hujjan da suka bayar, suka ce wai wani sahabi baban shi ya taba muna na manzon Allah na zagi. To wannan lokacin nan washi sahabin she doki wuka ya ce wai za shi ya hallaka ba ya kashe baban shi. She manzo Allah ya ce mishi a kaka yi haka nan, don in kuka yi haka nan an ce ina sa a kashe mutane, shi sa kar ka yi haka nan. Ashe nan kuma manzo Allah bai yi ba kenan fa. Ashe nan kuma bai yi ba. In muka doki fahimtar Bello, don Bello ka ganda sun yace amma ya yi, a bai yi ba. To nan ga she doki wannan as an excuse kar ya yi rantsuwan da na ce a yi domin mu tabbatar da gaskiya kan wannan case na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Amma kun gani gashi nan ganga kuma hujjan da aka bayar yin wannan abin, aka ce manzo Allah ya hana shi. Inda manzo Allah ya hana, ashe ma ba yi kenan, ba yi kuma kenan. Wannan kuma hujja ne fa. To amma me yasa ake doko wannan batun sahabin nan da yayi niyya da zai aikata, manzo Allah ya ce kar yayi? Ashe wannan kuma concrete evidence kenan kaman ba yin kenan. Inda ana yi ne na manzo Allah ya yi. Shi wani ya ce ha ba gane ba ne, lokacin nan in manzo Allah ya bari aka yi nan, an ce kaman ya yana da zafi zafi kuma yana kashe mutane. So amma ni da kai ka imani kamar inda Allah ya sa manzon Allah ya yi, manzon Allah ya tafi wurin nan ya je son zuciya? Ba zai son zuciya ba, zai aikata. Komin tunaninka da abin da za ka yi tunaninka, manzon Allah ya aikata. Amma ka gan bai yi ba, to ka san kaman Allah bai ba shi umarni a yi wannan abin ba, sai da kawo wani abu daban. Shi yasa nan ni wani lokaci ba ku gane wani.
Ina fitowa da irin wanga tambayoyi ne mu samu gaskiyar magana kawai, mu wanke kwakwalwanmu, mu fahimci da gaskiya yake. Shi ne kawai muke nema, shi ne kawai muke nema. Amma wani difficulties da ya samu malami shi rikice, tambayoyin da na ajiye mishi da ba shi rikice, da ta bin nan, ya ta bin right, ta bin kai. To kun gan wannan abin, mu ta tambayan question straight, straight away, straight up. Kada yi wani wato wani corner corner hakan ga, kada yi wani corner corner. A tambaya question nan, na ce mini rantsuwa kaza, in ka fada kariya kuma Allah hada ka da asirin mota, sai ka sake rantsuwan. Kuma an ce washi wannan Bello yana son hawan mota, ya shiga mota shi ya ce a kunna mishi, ya sa mishi wani wato air conditioner ta walawa ciki, sai yanzu ce wai yi rantsuwa Allah ya sako mishi asarin mota. Ni da kan ina na fi da motar nan, ina ga kamar da ya bar shi ya yi shi yanda na faɗi na ma asarin motar nan, gaskiya ba kowa ki zai yi wannan rantsuwan ba. Amma ni dai na faɗi gaskiya abu, na yarda da abin nan, ka ce yi wannan rantsuwa, na yi, na yi. Domin ni ba kan da za ka yi mini ka gaya mini wani musulmi mai sallah kowane rana su biyar, mai azumi, mai zakka, kai ya yarda da Allah ɗaya ne, ya yarda da annabcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka je ka daure shi kawai ka kawo mini ka ce wai ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko zan tambaye ka common sense, sallan da yake yi na ya bar yi ne? Ka ce a'a, yana yi. Shin so sa kaina. Azumin da yake yin ya bar yi ne? Wai a'a, yana yin azumi. Zakan da yake bayarwan ya bari? Wai a'a, yana bayarwa. Hajjin fa? Oh, ya te shakar jiya ma ya dawo. Ya yarda kuma da Allah ɗaya ne? Wai eh, amma yana zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce maka get out of here, get out of here. Wannan baka da anyan da zaka convince na kai wasa da hankali na, domin wangan ga duk wanda kake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan niyya zaka zage shi, wanga abubuwa guda guda biyar duka, wallahi azim ka bari, ka bari, ko ka cire ɗaya biyu cikin kai wulgi da shi. Amma ka kama duka kana yi, ba kan da za yi hankali ya ɗauka ka daure wani ka ce wai mai shi yana da niyya kuma makiyi ne, yana kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. No way. To shine aka ce a yi rantsuwa kan wannan abin nan domin a fidda mu shakku, domin a fidda mu shakku. Shi ne maganan nan, ba wani batun wani zage-zage ba ne, ba wani batun cin mutunci ba ne. Ko kai mai saulara yanzu nan, ko kai aka kamo ka, aka daure ka, aka kawo wurin mutane adilai wanda yake ba su da wani siding da suke play, su musulmai ne kawai, aka zaka ce wai ka zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan series of questions ɗin nan, don adili ya tambaya, shin wani ya sunan shi? Sha ce wani lokacin ma ana ce ka zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan, ya sunan ka? Sha ce sunan ka Muhammad. Ka gani, contradiction number one, wai sunan ka Muhammad. Shin ka ya aure? Wai eh, ka ya aure. Ya sunan matanka? Sha ce oh, sunan matanka kaza, sunan nan kuma sunan gidan manzo Allah ne, an samu sunan nan. Kana da aya? Sha ce ya wane ne ayan shi? Sha kira maka sunan yaran shi, za ka ga sunan gidan manzon Allah ya sa samu ayan shi. Eh, to wani kuma wani yake yi? Sha ce malami yana karantarwa kuma yana ba da sallah. Daga wani masallaci? Wai masjidin Rasulullah. Jama'a ku ji fo, mun rubuta mu aje. Yana sallah? Wai eh, yana sallah, shi ma ke ba da sallan nan juma'a duka ga shi wurin nan. Shi yasa nan akwai masu bin shi sallan juma'a kenan fa jama'a. Akwai mutane masu bin shi sallan juma'a da suke bin sallan juma'an nan, suna ga yana karanta wani littafi daban bayan Alkur'ani. No, yana karanta Alkur'ani guda guda ne. Suna ji, ba wanda ya taba kawo kara ya ce ya karanta wani abu daban cikin sallah. Wai a Alkur'ani. Yana tayya? Eh, yana tayya. Yana ma manzo Allah sallama ciki? Yana mishi salati ciki. Okay, mu move on. Yana azumi cikin watan Ramadan? Wai eh, yana yi. Zakka fa yana bayarwa? Ah, yana ƙoƙari, yana taimaka ma talakawa. Haji fa? Wai ba hajin da ke wuce shi, yana zuwa haji, a ta mai cire arzikin kuɗin shi ya kai talakawa haji.
In sun ji haji kuma ka gansu sun kare su kai ma manzo Allah ziyara. She su komo ku zo ku ce meshin nan bai so manzo Allah, yana zagin manzo Allah da niyya da gangan. Sai na ce nin nan wanga ancestors nan bai add up, sai dai ka yi mini abin da ka ga dama, amma ban karɓa. Sai sa in na ga mutum ka masa, ina ce ka yi rantsuwa kan haka nan. Mu mutane ne fawo, mu mutane ne. Allah azza wa jal ya yi mu da ƙwaƙwalwa, ya yi mu da hikima, muna tunani. Kuma in muka maka tambaya kuma ba fushi ba ne, ba fada ba ne, sai ka yi bayani. Domin ran mutum fa babin wasa ba ne, ran mutum babin siyasa ba ne, ba joke ba ne. Shi yasa nan gangan ka tambayar manzon Allah lokaci ɗaya, mun tambayi maluma kowane ɓangare, lokaci ɗayan da wani ya taba zagin shi ma ya ce ku je ku kama mai shi, ku cire kan mai shi ko ku kashe mai shi, ba taba yi ba. Shi aka ce wai wani lokaci sahabi ya so yi, manzo Allah ya hana shi, ya ce in ka yi an ce ina sa a kashe mutane, shi yasa kar ka yi. Ashe nan da manzo Allah ce kar ka yin nan ya hana kenan, to kan shi da shi a saya. Amma sai na ce kila akwai wani hadisi daban inda manzo Allah ce a yi, to sha kawo mana wannan hadisi na koko aya, sha ka kasa kawowa. To in an kasa kawowa, mu masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ce tunda an gwada inda ya ce kar a yi, mu mun saya wurin muna tare da manzo Allah wurin nan. Domin kai baka ka zo ka ce kaman ko da manzo Allah ya ce kar a yi, sai kai ka ce a yi. Ka kawo mana wani abu daban kenan, ka kawo mana wani abu kenan. Shi yasa kila in akwai shi ne, duk wani lokaci akwai shi ba mu sani ba. Shi yasa in akwai shi sha kawo ce gashi nan da ya ce kara yin da nan ganga ya ce a yi, sha ce okay, ya sake magana kenan. Yanzu sha tambaya me yasa nan ya ce kara yi, me yasa nan ya ce a yi, sha samu karin bayani. Amma kowane lokacin ka tambaya hujjan ka ke baka wada wani sahabin zai yi manzo Allah ya hana shi. To in kai yanzu ga as an independent Muslim, in aka tambaye ka wanne zaka bi, zaka bi umarnin da manzo Allah ce ya hana sahabin kar ya yi, ko dai a'a zaka bi umarni wani malami 2022 ga da ke zaune ƙarƙashin wani goji na cin aya yana cin gujiya ya ce maka je ka yi, wanne zaka zaɓe? Sai ni nace na zaɓe na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin hujja na kawo nan instruction da ya bayar kenan, ba zagi ba ne. In akwai wani daban shi a kawo, shi a kawo, shi mu ga mu fahimci wannan abin ga, mu fahimci wannan hukunci da aka yanke ga shi da abin. Shi yasa na ce ya ranse ranse malami, kun ga inda yayi, kun ga inda yayi, ce wannan maganan tambayan jahilci ne, kai jahili ne, kai kaza ne. Akwai wani abu da ya game da ni shi ne in kana cewa jahili da ni ban jin fawo, ni da ma nake yi, ina ga kaman kai wani strange wato alien ne out of nowhere kake wani makanka jakulkuli, kana gan kaman in ka ce wani jahili ne ka faɗi wani abu da yake ni I don't give a Ina so ka amsa tambaya ne da muka yi maka, in ka ba mu ansan na mun karɓi, in ba ka ba mu ansan na mu ce okay ka fail. Shi yasa akwai maybe wani na da shi, amma wani kuma maybe bai da shi. Shi maybe wani na da shi, wani kuma bai da shi. Wani na yana da shi, wani ba shi da shi. To in baka da shi, sai ka yi ƙoƙari ka je ka nemo malaminka wanda yake da shi, ka ce mishi ka shiga, ka so ka shiga gonan Fuad Umar baka sa takalmi ba, ya ce kaka kuskura. Domin me? Malami ya san kaman ba shiga gonan Fuad Umar gaya, in wuri ya wuri ya masa maka da tambayoyin da yake ya sa kai ta tsamsi kana tattaka manya-manyan kayoyi cikin wannan gonan Fuad Umar, kaya masu nauyi sanar faɗi. To bari mu ji maganan wani saƙon da aka an turo muna wani sako yanzu nan, bari mu je mu ji saƙon nan. Ya so wanda kake da kake saurara kuma za ka kira mu yanzu nan, mun doki kiranka, mu ji abin da yake za ka faɗi muna. Idan kana saurara mun Cable FM za ka kira ko za ka kira. Ga wani saƙon da aka turo, mu saurara tare.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muawiya, Malam Muawiya, na ji daɗin abin ga Sheikh Fuad 100%, wallahi alazim na ji daɗin shi sosai 110%. Ya tunkari Shehu Yabo, maƙaryaci ne, ya tabbatar da Shehu Yabo, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba adili ba ne. Mutum ne, bashar ne, tana yiwa kai mistake, kai ba annabi ba ne, abin ga Malam Yabo, kai ba annabi ba ne, kai kuma ba mursali ba ne, ba a maka wahayi. Wannan na nuna kuna ƙin Sheikh Jabbar. Tambayan da aka yi ma, ka amsa wannan direct in kai mai gaskiya ne. Tambaya aka yi maka strictly direct abin question, ka amsa wannan, ka yi rantsuwa har cikin zuciyarsa maƙiyin manzon Allah ne. Khalas, ka je kana ta kawo hikima, hikima, wai ba shi da hikima? Kowa na da hikima, duk bani Adam da Allah ya halicce shi bi hikima ne. Ka ga bawan Allah nan, ka ce mishi jahili, amma ya fi ka hikima. Ka ce abin ga Umar, abin ga ya sunan shi ma ne, wannan bawan Allah nan journalist Fuad Umar jahili ne, amma ya fi ka hikima, ya kama ka, ya lock ɗinka, ba ka da sayin. Ka gani halin ku dai kenan, in aka ƙure ku sai ku yi fushi. In aka ƙure ku sai ku yi fushi. An ce muku, Allah na ce muku, ud'u ila sabili rabbika, ud'u ila sabili rabbika, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sanannen abin da fusata da abin da Allah ka yafe min. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Ka kasa, ka kasa common question da aka tambaye ka, ka sa kanka cikin laulayi, ka ɗaure kanka cikin laulayi. Abin ne Sheikh Muawiya, ina so ku sa wannan magana tawa. Shi abin nan, shi Malam Yabo ɗin ya ji da kyau. Mai son zuciya ne, kuma billahi allazi la ilaha, an ƙure shi. Ni ɗin nan da kake gani na ɗin nan, ni suna na Mahadi. Wajen ahli sunna ne karatu sosai sosai. Mu tun farkon farko, billahi lazi, mu ne 'yan farkon Izala. Ko da yake ni yaro ne, amma ba adalci kai ba. Gaskiyan Allah, ba na san, ni ba na ƙin su, ba na son su, 'yan kabalin. Kuma ba na ra'ayin abin, me zan ce ma ne, 'yan Kadiriya zan ce. Don da lokacin sunna, sunna ka fi ka girme ni. Lokacin 'yan sunna muna kiran 'yan kabalu, wato 'yan tari, wato muna ganin su 'yan bidi'a ne. Daga baya ne bincike ya zo aka san kabdu sunna ce. Amma da muna zagin su 'yan kabalu, 'yan kabalu. Su mafi yawancin mutane ba su san da zama wannan ba, amma kai ka sani, Malam Yabo, ka sani. Lokacin da aka fara wannan Izala, lokacin abin ga, muna 'yan yara ƙanana, Ƙala Rawi, Allah ya ji kanshi, wajen shi muke ɗaukan abin ga wa'azi. Nan dai abin nan dab da abin ga babban masallaci kusa da gidan sarki. Muna kiransu 'yan kabalu, 'yan kabalu, muna zargin su 'yan kabalu. Yau sunna ta ganar da mu cewa kabdu ita ce sunna. Har yanzu muka gane cewa ashe kabdu sunna ce. Sheikh Abubakar Gumi sadlu yake cikin sallah. Daga baya akwai wani bawan Allah, sunan shi Muhammad Awwal, mutumin Ghana ne. Ya zo ya mukabala da Sheikh Abubakar Gumi cewa wanda ya yi sallah sadlan ba shi da sallah, saboda manzo Allah ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Shine annabi na ɗora hannun damansa kan hannun hagu. Ka sani. Yau bawan Allah nan ya yi maka tambayoyi, ka shiga cikin raga, yanzu kana neman fita. Ashe kai, billahi lazi, kai ya, billahi lazi ban ji daɗi ba. Kamata yi ka yi adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Ga hujjaj. Ga hujjoji, kuna nan kuna kakkaucewa, kuna babuɗewa. Billahi lazi ni ba Kadiriya ba ne. Amma kalimatul haqq dalatul mu'min, ainama wajadaha akhadhaha.
Yayiwa ana usika billah an taqula al-haqqa walau ala nafsik. Kana cewa shi wannan jahili ne. Kowa na da hikima, kowa na da hikima. Ba za ku tafiyar da mutane kaman dabbobi ba, da kuna drive mutane kamar raguna. In gaya muku, eh, ku faɗi gaskiya. Haka Annabi ya ce, qulil haqqa walau kana murran. Me kake tsoro? Me kake tsoro? Me kake tsoro? Saboda shi bai riƙe makami kamar yadda abu ga Shekau ya riƙe makami ba, ko an ji an kama shi kamar yadda aka kama kaza. Shekau in ba ƴan uwansa suka kashe shi ba, kun kama shi? Zancen banza, zancen wofi. Ku yi, Allah na nan madakata yana jiran ku. Eh, inna rabbaka labil mirsad. Wallahi Allah na jiran kowa. Menene aka tabbatar? Aka ce ko malakul maut da kai shi ranan da shi ma zai bar duniya yana ce, law alimtu anna lil maut marirun hakaza ma qabattu ruha ahadin min khalq. Ko ba haka ba ne ba? Kun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine afdalul khalq, Allah na son shi, lokacin da yake kan firashul maut, me yake cewa? Me yake cewa? Eh, in kun kashe shi sai ku zama duwatsu, ku dawama. Sheikh Muawiya, ina son ka gaya ma Sheikh Fuad, na yaba da hikimansa ƙwarai da gaske, ya ƙayatar da ni, na ji magana da kyau, ya ƙure bawa Allah nan da ake ganin kamar shi ne shi baya kuskure. Wane shi? Wai baya kuskure? Kai mala'iki ne ko kai ma'asumi ne? Son rai kawai. Ni billahi allazi la ilaha illa ba na ra'ayi da yan abin yan Kadiriya dan saboda sha'anin wasannin su. Ni lokacin da nake Kano ina ganin yadda yan Kadiriya suke, sai su yi kaɗe kaɗe, sun yi raye raye tukuna kana su yi sallah. Allah ko ba ruwan shi da wargi. Allah ba ruwan shi da wasa. Shi isa ne ba ruwana da ƙungiyoyi da sauransu saboda son zuciya irin haka. Eh, son zuciya irin haka, ba faɗin gaskiya. Annabi ya ce qulul haqq walau ala nafsik. Eh, ka faɗi gaskiya ko da akan ka ne, ko da za ka ka faɗi, ka gaya mutane gaskiya. Kana nan kana babodewa kawai, kai ba abin nan kana babodewa, ka ce ai wannan bata shiga ba, bata shiga ba din ina ka amana mu jahilai ne? Bata shiga din ina ba? Eh, bata shiga din ina ba? Mu da mu aka tun muna yan ƙanana, mu da mu aka fara izalar, in gaya ma, kuma har yanzu mutum na kan sunna ta Muhammadiyya. Eh, ba irin ta son ra'ayi irin naku ɗin nan ba. Eh, mu ba yan je kana yi ka ba ne ba. Ya ayuwa, saboda Ubangiji da kansa ta yi wai wa bashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika humul mu'minuna haqqan wa ulaika hum ulul albab. Eh, kai ma bayina bishara, su ne wa wa'anda suke jin, in suka ji magana sai fayattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi ingancin abin magana. Allah ya ce su wa'annan mutane su ne humul mu'minuna haqqan, su ne mu'minai na gaskiya, wa ulaika hum ulul albab, su wa'annan mutane su ne masu hankali. Eh, fattaquni ya ulul albab, ku ji tsoron Allah. Billahi allazi la ilaha, wallahi innal basara, ka sani, inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, za a tambaye kowa, za a tambaye ku game da wannan hukunci da kuka yi. Billahi allazi. To kaji Sheikh Fuad, sa musu su ji in suna tsammanin mutane jahilai ne. Ya assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Mahadi, in kuma kaki in zo bayyana a kanka. Kaji, assalamu alaikum.
Sunan shi Mahadi, in ka ki zai bayyana kanka. Kun gani maganin da yi, kun ji ko? Wannan bawan Allah ga akidan shi Ahlus Sunna wal Jama'a kenan. Shi yayi maganan ga Sheikh Mahdi. Wannan abin da ake ciki, mutum Ka use kwakwalwanka. Ni ban yadda mutum kana da ra'ayinka ka ja ni kamar rago ba, ka ce ka yi tambayoyi, ka yi wanga. No way. Zan maka tambayoyi, zan bukace ka ba mu hujjoji. Alkur'ani, in kana da hadisan da ba kura kuma ciki, ka kawo, ka tabbatar da magananka. Amma she ka rasa Alkur'ani ka kawo hujja, ka rasa a hadisan manzan Allah masu kyau ka kawo hujja, sai ka ce a'a, a dai yi aiki kawai da magananka. Hey, za mu maka tambaya, shin kai kuma ana sauko maka wahayi ne? Wahayin kana karban wani ne cikin dakinka? In gaskiya kana karban wani, sai ka ce muna, oh, shekaran jiya kila mala'ika Jibril ya zo ya ganka, sai mu san wani irin magana za mu yi da kai. Amma in dai mala'ika Jibril bai zo ya ganka, bai zo ya ce maka A, balle ce maka B, A bai faɗi maka ballanta na B. To ni da kai duka ya kamata mu kama Alkur'ani nan da kuma wannan hadisai masu kyau wanda ba kura kansu nan. Ba ka cook up wato a third explanation ko reasons. Ni kuma bayan cook up a third explanation ko reasons. Ni da kai duka gana mun zamo equal in front of wannan laws Ubangijin nake nau. Shi ne mun zama equal. Amma ya zama na kana da wannan ayan nan ko wannan hadisin nan, sai ka ce a'a, fahimtar da muke da shi na ko inda tunanin mu yi tafin nan, tambayoyin da muke yin nan, to ga amsan nan. Kaga ka karatar da mutane da hikima da ilimi, ka ce gashi nan, sai a karanta a ce kai jama'a, mun janye, gaskiya hujjan da aka kawo da kyau. Amma inda hujjanka an ce ka kawo aya ko hadisi, sai ka juya, za ka bude bakinka, muna samani za ka kawo abin da shi na ji kai zindiki ne, kai zindiki ne, ta kagan kafir. Shin zindikin nan hujjanka kenan? Ayan nan ke ga, hadisin nan ke ga, ba shi ba ne. Shine matsalan duka. Shi yasa wani lokacin nan ba wai kaman Fuad Umar yana so yana tambaya wasu question domin ya sa wani kunya ba ne. A'a, muna so mu yi wannan tambayoyi ne domin mu fito da gaskiya, muna samu gaskiyan magana, kowane magana ne. Ka gani, sai yi haka nan. Domin ran mutum gaskiya ya fi komi tsada, ya fi komi tsada. Za ka ga wani na nan talaka ne, ka fi shi kudi, ka fi shi yawan motoci, kai shi motar ma bai da shi. Amma in dai za value rai naka da nashi nan, rai ne suna da equal importance, equal importance. Ban ce za a auna kai da shi wane ne mutumin kirki ba, wannan wani ball game ne, all different. Wannan shi Allah shi ke yi wannan, shi ke yin wannan. Maybe kai yanzu nan wani lokaci muna magana, shi wani ya zo yana so pretend kaman yana so ya gwada wani ya fi wani, ce mishi aje kanka gefe, baka da wannan iko. Ba wani malaminka da za ka kawo ka ce ya fi ni wurin Allah, ko ka ce ya fi wani mai sauraro wurin Allah. Karya ne, domin me? Allah bai faɗi maka haka nan ba, manzo Allah bai faɗi maka haka nan ba. Shi yasa ku bar mu treat each other equal. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar Hafizahullah. Eh, sunana kenan, sunana Fuad Umar Hafizahullah. Za na gaya muku, kai ka ce ba ka faɗi mini Hafizahullah, to ni na faɗi maka kaina ne. Sunana Fuad Umar Hafizahullah. Je ka yi fushi ka tuma cikin teku, domin ko wasu kuma kun doki wannan Hafizahullah na kuna ba abokanan ku kawai, kuna ta mugu da shi, ba ku bari kowace amfanin shi. Wannan abu mai kyau ne, amma wani na nan ka faɗi ce hey, ka ji shi da ya kira sunan shi ma wa ce mishi Hafizahullah. In ka kira sunan Fuad Umar ka kara Hafizahullah, yana da kyau. An ce maka fada alkhairi, wai ka fada alkhairi shi ke da kyau. Shi yasa a wannan lokaci na introduce kaina, na ga muku sunana Fuad Umar Hafizahullah. Kawai kara wannan bayan nan. Mun doki kira ɗaya ko biyu. Isa wanda kake saulara za ka ga kira, mun buɗe phone line nan. Da su da muka ce mun buɗe line nan saboda saƙon da bawon Allah nan Ya shigo da shi nan, ba mu doki wani kira ba, muna sauraron shi ne. Amma yanzu mun doki wani kira ɗaya. Sa'an nan ƙarfe 8 na dare nan agogo na Najeriya, agogon Ghana kuma ƙarfe 7, excuse me, za mu yi tattaunawa tsakanin mu da wani lawyer Sheikh Abdul Jabbar. Amma wanne ne shi lokacin ya kai za mu ji maganganu wanda zai kara bar mu fahimta wannan abin da ake cikin da emotion. Kowa daban ne, kowa da viewin shi da yake gani. Amma abin da ya separate mu da wasu shi ne mai shi ne ni Fuad Umar mai maganan ga, ni ba Kadiriya ba ne, ni ba Shiya ba ne, ni ba Tijaniya ba ne, ni ba na nashkadan bi ya ke kiran shi wani biya ne ko wani biya ka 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 ya ya duka, ni musulmi ne kawai. Nigerian da ake wannan abin nan, ban taba taka border Nigeria balantana shiga cikin Nigeria ba, ban san ƙasar Nigeria ba, balantana ma in san Kano. Ban taba ga wani almajirin Sheikh Abdul Jabbar ido da ido balantana in gan shi da kanshi. Ban san shi ba, ba mu taba gamuwa ba, ba mu taba zama karatu wani ba, ba malami na ba ne, ba ni makarantar shi. Amma muna weigh abin nan ne based on sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saka shi. Na ga muku yanda ni na land na ce wangan ga is impossible yayi niyya da gangan yi zo ambata wani abu domin dai zagi manzan sallallahu alaihi wasallam. Na ce it's impossible, it's impossible. Bai yi, bai yi. Da ka kawo min Sheikh Abdul Jabbar gabana, ka ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maki manzo Allah ne, bai so manzo Allah. She maka tambaya, yana sallah? Wa eh, yana sallah, kuma limamu ne, masallaci ma shine limamu wuri. Kuma bayan wannan kuma wani sana'a yake? Kace malami ne, yana karantarwa, yana da educational institute da yake ya build, sunan shi wato ya sunan shi Ashabul Kahf. Kuma Ashabul Kahf nan kuma cikin Alkurani kalmar yake. Okay, masallaci kuma yana ke ba da sallah? Wai Masjidin Rasulullah. Yana azumi? Wai eh, yana azumi. Cikin azumi ba za ka gan shi yana raba matalakawa abinci, yana ba su ruwa, yana musu wazi. Yana zuwa haji? Wai eh, yana zuwa haji. Cikin almajiran shi ma yana taimaka wanda ba su da iko su ta hajin nan. In sun ta haji kuma su tafi wurin na su kama manzan Allah ziyara kuma daga Madina inda yake kwanci. Interesting. Ya yarda kama Allah da ne? Wai eh, ƙwarai kuwa. Shi in ka zo ka taba ma shanin Allah ko kai wane ne, ya jefa maka magana, bai wasa da wannan. Wai Allah da ya tal. Sai ka aje mini wannan ansan da ka bani ga duka, ni a matsayina musulmi kawai wanda ba ni kowane ɓangare, da girman Allah azza wa jal, na wulgi da wannan magana, na ce ba kan da za a yi ya zama makiyi manzon Allah. Sai na tambaye kuma, shin bayan wannan kuma me yake yi? Sai ka ce min kowane shekara yana kafa babban maulidi cikin Kano. Na ce me yake yi wurin maulidi na? Wai maulidi nuna murna aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin tambaye ka, shine ka ce ni ya daina zagi manzon Allah kuma yayi niyyar makiyi manzon Allah ne? Never, never, never. Ni personally na wake no na conclude kaman wannan wato accusation ko allegation na invalid politics ne. Shi wulgi da shi domin criterion ga duka yana count, ba cikin ɗayan da ya fail, ba cikin ɗayan da ya fail fa. Sai sa in ya pass wannan criterion duka, kai yanzu da kace a maki manzala bai so manzala nan, wani criteria ka kuma ka use? Sai ka zo ka faɗi kamar ka kuma ga criterion da ka use, sai a compare da wanda ni na use nan. Kila naka na yafi nawa nauyi, domin ni nawa ga kayan kaman pillars musulunci nan shi na second criterion kenan. Ka gani, criterion kenan. Kuma kafin ka fita musulunci sai ka reject wani cikin wato pillars da tenets musulunci, sai ka reject, sai ka reject.
In ba ka reject ba, kana na intact musulmi, amma ba masumi ba. Shi yasa in kai wani mistake, ka commit wani mistake, an ya hukunta ka kan wannan mistake nan, amma ba da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a buga wannan ball game nan ba. Bai hold. Shine maganan da ake yi. Fahimta na daban, naka daban, nasu daban, na kowa daban. Amma ni a matsayina independent musulmi, independent. Wani kuma shakki da na ce mishi ni independent Muslim ne, wai na kawo sabon akida, wai na kawo wani sabon akida ana kiransu independent Muslim. Kun ga sharri, sharri. Independent Muslims su ba su kowane ɓangare, independent ne, bi ma'ana sunan suna cikin irin group a anyan da manzala sallallahu alaihi wasallam da su Saidina Abubakar, su Saidina Umar, Saidina Ali, Saidina Usman, dukansu na independent Muslim ne. Ba wani cikin su ɗaya da ya zo ya wani abu da ake kiran shi Izala, ba wani cikin su ɗaya da ya zo ya wani abu da ake kiran shi Shiya, ba wani cikin su ɗaya da ya zo wani abu da ake kiran shi Tijaniya, ba cikin su ɗaya da ya zo wani abu da ake kiran shi Kadiriya. Duka ya zo daga bayan su ne, bayan manzala sallallahu alaihi wasallam. To kagan ba dole ba ne shi ni na shiga abin da ya zo bayan manzala ba, ba dole ba ne. Amma kagan musulunci yana nan tun farko. To shi muke, mun yarda da Alkur'ani, mun yarda da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wani tagging of each other, kai kaza, kai kaza ne, kai ka zaɓe wannan. Shi ni na ce ka bani evidence exact, ka confuse. Amma ni ka ce ni baka evidence, na baka evidence da hujja yanzu nan, yanzu yanzu na baka hujjar nan. Ina so mutum da yake ba zaki za ka yi ba, ba wani zindiki zindiki, kai zindiki, kai kaza ne. Wasu mutane daga arewa sun sama da wani babban wanga ne, kaga wani kauyanci ne, kai zindiki ne, kai ga wani zindiki ne. Dan wa an waye fa duniya wo, duniya da hujja da dalilai ake tafiya. Ka kawo Alkur'ani, ka kawo wato abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, domin abin da manzo Allah ya faɗi bai cin karo da Alkur'ani. Shi yasa in ya ci karo da Alkur'ani, boom, mun san kamar ba magana manzo Allah ba ne. Yadda muke kawo abin kenan. Da abin maganan ka kawo wani abin ka ce hadisi ne, shi ya ci karo da Alkur'ani, to nan gangan mu mun ce maka ba magana manzo Allah ba ne. Kuma ka ba mai shin kayan shi, ka sha shugaban mu lafiya. Haka za mu faɗi maka. Ka gani yanda abin yake kenan. Inda ka kawo wani abu, shi Alkur'ani zai faɗi wani abu daban, ka ce wani magana manzo Allah ne, la, ba karɓa. Shi yasa kar ka zo ka kasance kai musulmi ne, kai in ka yi niyyar wani kai da shi kuna fada, kana fata wani mugu ya same shi. Kakka samani kamar kowane musulmi duniya zai samu irin fahimtanka ko irin ra'ayinka. Kuma in bai samu irin fahimtanka ba, shi ya zama makiyinka, ya zama wanda yake kana so shi kuma ma in ka same shi maka hada mishi. Ba haka ake musulunci ba. Kwakwalwa ne da hikima. Ina da nawa, kana da naka, suna da nasu, muna da namu. Amma independent wato Muslims na yana bari ka view abu da idanu mai kyau da kunnuwa mai kyau. Duk inda ya bayyana ka yi adalci, duk inda ya bayyana ka yi adalci. Ka gani, yau in ka je kai ma wani mutumin Tijaniya wani kage, wani sharri, in sharrin ka gani, in muka gani, kai ni dai na gani na faɗi, na ce sharri ne kage ni, don za mu yi bincike abin nan ne. Shi mu bar ka san ka ba ganga sharri ne kage ne, ba da wani tsoro ba. Haka in ka je kai ma wani mutumin Izala sharri kage, in mun gani mun bincike shi sai mu faɗi. In kai ma mutumin Shiya, the same thing. Ita ba wani na ce ka ce kai kana neman shi one way. No, mun faɗi gaskiya. Wai an sake min rantsuwan da na ce a yi na, ai wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In ji Hamza Abiola ya ce wai, "May Allah bless you, Fuad Omar, Hafizahullah." Ha, ka kai dan wanga ka rubuta sunan nan daidai daidai daidai, ka faɗi shi kuma daidai kamar da na faɗi suna na Fuad Omar Hafizahullah. Shi kuma abin da ya rubuta kenan, wai "May Allah bless you, Fuad Omar Hafizahullah." Kun gani, bai da wani hasada, bai da wani bakin ciki, ya faɗi suna na yanda suna ne ke.
Amma kaga wani ya ja sai kan mambari na ta tutuma ya fushi. Wai menene fushin shi? Wai Fuad Umar ya ce sunan shi Fuad Umar hafizahullah. Shi wasu kuma suna haka ba ya ce wasu kuma hafizahullah ne. Domin me? Su dai sun doki wannan abin sun ba wasu mutane kidayayyu. Ko dai kai kana zaune an training ka, an control ka, kana gudu wanga hafizahullah da wato fatan alherin da ake kare ma mutane. Kai an training ka, an control ka, an ce maka kaman na wasu mutane ne kaɗan, sha nuna maka su, sha nuna maka su, ba annabawa ba, ba sahabai ba ne. Amma ka kira ko babanka ma kana gudu ka faɗi mishi hafizahullah. Shame on you, shame on you. Amma wani malami da ka kira sunan shi, hey, shi ka kara hafizahullah, ka zama wani toy. Isa mutum ka grow, ka value kanka. Duk lokacin da ko wani addu'an da ake saka ma wani bawa bayan an kira sunan shi, to kai ka fi cancanta ka yi ma kanka farko, sannan ka yi ma wannan bawan nan. Kai ne number one za ka yi ma kanka wannan abin nan. Yasa duk wani lokacin da wani ce maka kaka kai ma kanka koko yana eh wannan na manyan mutane ne, to wa ce ma kai mu ƙananan mutane ne? Wa fari maka haka nan? Kai kake gan shi hakan nan, amma wurin Allah ka sani. To wanda kake gan kamar kake ce nai wannan kalmomin nan da martaban na manyan mutane ne, na aya da hadisin da ya ga maka wannan mutane kuma manyan mutane ne, wa fari maka haka nan? Yasa Fuad Umar hafizahullah suna na kenan, suna na kenan. Ka gani ni na kai ai wasu na nan na ce su faɗi mini, ba su faɗi mini. Ta tunda baka faɗi mini, ina faɗi ma kaina kuma shi kai hushi. Kai wani irin mutum ne? Za ku bar mu ta adalci. Salamu alaikum, wa ke kira daga na ke kira? Salamu alaikum. Dan wa ba mu jinka fa, wani namban Nigeria ba mu jinka, gyara sayuwanka. Too bad, too bad. Kiran. Salamu alaikum. Ta wannan kiran ya drop, ya drop. Maybe zai kawo ayan nan kenan ko wannan hadisin na a bai kawo ba. Ga wani kuma nan, Maruf Omar ya rubuta wai Fuad Umar hafizahullah, shi kuma Allah saka mishi da alkhairi. Maruf Imam hafizahullah shi ya rubuta wannan abin nan. Maruf Imam, kai kuma Maruf Imam hafizahullah. Ga shi nan kuma Hamza Abiola hafizahullah, kai kuma muna mun raba ma kowa, mun raba maka. Je ka gama malamin nan da ka saura ka ce wani shi kadai ne, ka ce mishi Fuad Umar ya ce ba aya ba hadisi wanda ya nuna kamar shi kawai ne hafizahullah. Ba wani abu haka nan, shakkenci ne, wato monopoly ne da wasu suke use psychologically, suna wannan wasa. Sai ka zo wani lokaci kana rena kanka, kana gan kamar you're nobody. No, you are somebody. Kakban wani ne ka zauna kan kujerar kana magana, sama kanka hafizahullah nan, domin ka bar ma wasu su sa, ba su sa maka. Sai ka sauri dai kana ta sama mutane, kana ta sama mutane. Ya kai naka yi ma kanka kuma fata alkhairi. Suna na Fuad Umar Waliyullah. Sai ce wannan waliyai an san su fo, su manya-manyan mutane ne. Ana da wato monopoly. Wa ya gaya maka? Fata alkhairi ne kake musu, ni kuma ina maka na fata alkhairi. Yasa na ce maka suna na Fuad Umar Waliyullah. Yanzu na naka ciki. To kai in na baka dama ka faɗi min, ka ce zindiki. Ta ya ni ma zan zama kana faɗi zance ni man ce maka Waliyullah, kana zindiki ce maka hafizahullah. Haka ya kamata ka yi ma wanda ke maka mummunan magana. Wani ya rubuta wani abu, sunan shi Omar Ali, ya ce Fuad Umar, let him say. Gaskiya ne. Ga Malam Tunde Basaja Jallo from Ghana, Kumasi, ya ce, "Say it again, Mr. Fuad Umar, hafizahullah." Wani kara nana ta maganan nan. Gaskiya ne, shi yasa mutum kaka aje kanka kowane lokaci kana baya, kana baya. Kai dai wani ne malami dai da yake ya yi wani manipulation, ya kakama hankalinka, ya ce maka shi na hafizahullah nan.
Nisa da ka kira sunan shi ka kara hafizahullah. Kana kira sunan babanka da ya haife ka ma baka kara hafizahullah, amma ka kira wani shaki da ke zaune wani wurin da yake zuciyar shi fi kulubin mardu, shi ka kara mishi hafizahullah. Na hankalin keke shi muka ga maka ma mu raba ma kowane musulmi hafizahullah ne, ba na wasu kidayayyu ba ne. Ga Yahya Adam, wai Fuad Umar hafizahullah ya rubuta. Umar Ali shi ma rubuta hafizahullah. Shi wannan Yahya Adam shi kuma hafizahullah ne, shi kuma hafizahullah ne. Shi yasa kaka kuskura wannan nan duka yana decoding wannan slavery mentality programming nan. Ka value kanka, ka san kamar you are somebody, ka san kamar babu wani annabin da ke nan raye zamanin ga, babu wanda yake zai ce maka kamar shi VIP ne, kai you nobody. Musulunci mu bai da wannan abin nan, bai discriminate ka haka nan, yana da equal, yana da even, yana da equal, yana da even. Shi yasa always ka put yourself, ka makanka wannan fata alhairi nan kuma ciki ko Allah ya karɓi ka makanka wannan abin nan. Shi yasa wani lokaci in ka zo kasa za ka yi ma wani malami tambaya, shi ce, "Hey, la ina la, ka ji tambayan da yi ma malam kaza kaza hafizahullah." In ka ce, "Wai wannan maganan nan?" Shi ce, "Wai wannan zindikin nan." Ka gani, ya hafizahullah wani ya zindikalizing ka. Ba ka gani, sai kai maka yi makanka. Akwai wasu dai sun ce wani kaza ba su, ka gani. Shi yasa mutum ka yi ma kanka. Imaduddin Mika'il hafizahullah shi ma ya rubuta ce Fuad Umar waliyullah. Shi ma wannan bawa Allah na Allah sa wali ne, Allah ya mai da shi wali. Imaduddin Mika'il waliyullah bai kare ba. Amma wani na nan an gaya mishi kamar, hey, unguwan shi na wasu mutane shida su ne waliyan nan, shi dai baban shi ba shi ciki, umman shi ba ta ciki, dangin shi ba su ciki. Wani malaman dini kidayayyu, wa kya maka haka nan? Wa ya gaya muku haka nan? Musulunci na ya kamata a free yankulan mutane, a free yankulan mutane. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Barka ka dai, lafiya lau, wane ne?
Sunana Ibrahim Audi, na kira daga Bauchi, Brother Fuad.
To, Malam kuma Brother Ibrahim wato Audi Hafizahullah shi ya kira. Ta duniya ana sauraron ka, go ahead.
To, Brother Fuad, ina maka fata alkhairi, and then abinda nake so na ce a wannan
Oh no, networking shi ya yanke. Ya kira, ya kira, domin lokacin mu ya ka za mu sallama kenan. Ya kira domin muna da shirin da za mu zo mu yi a ƙarfe 7, no, ƙarfe 8 agogo na Nigeria, agogon Ghana kuma 8. Wani lawyer ne na wato Sheikh Abdul Jabbar wanda yake Allah kamu lokacin nan kun ji maganganu, kun ji maganganu dare nan on Qibla FM. Mu je kan commenting nan kuma akwai wani bawan Allah kuma da shi ma ya yi magana, mu duba abin da ya faɗi. Ya ce wai me wannan bawan Allah ya ce Fuad Umar a Alhaji Baba ya rubuta wai Fuad Umar Hafizahullah. Ka kuma Alhaji Baba Hafizahullah. Kai, in kuna da wani profile kan Facebook man kuka hau kan kuka kara sun kuka rubuta sunan ku, ku kara Hafizahullah kai. Haka nan ne. Kai, kaka rena kanka, ka aje kanka baya. Kowane irin fata alheri ne musulunci, ka kuma ka cancanci ka sa ma kanka. Ba na wasu wani selected few ba ne. To kaga in ka samu wannan fahimta, to ba wanda zaka zo ka mishi tambaya kana tsoro, kana kallo shi kamar wani ba annabi. Babu wani ba annabi. Annabawan da aka yi su duka su ce zamanin mun ga, babu wani ba annabi zamanin mun ga. Kaga wani malamin da yake in ka kama girman ka, ka kwatanta adalci, wallahi za ka samu mutane sun girmama ka, sun tabbatar da adalcinka. Allah ya nuna musu kaman kai adili ne. Shine rayuwar nan da ake yi. Ga Dallami Maski ya ce Fuad Umar wato hafizahullah waliyullah.
In ji Dallami Haske, wato Maski, Dallami Maske, wato Hafizahullah ya rubuta wannan abin nan. Shi ne abin da ya kamata mu, wato mu kar mu rena kanmu. Kar mu ne kaka rena kanka. Kaka rena kanka. Za mu kulle phone lines na domin dan wannan da ya kira ya samu wani matsalar network, ba mu samu mun ji abin da zai faɗi ba. To gashi nan, bari mu bashi wani 1 minute ya gama, domin shirin nan da zai biyo. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, ɗazun na shigo na samu tangarɗar network. To, abin da nake so na ce shine, Brother Fuad, wayannan maluma ɗin duka sun san ƙarya ne abin da suke, Brother Fuad. Duka sun sani ƙarya ne, sun gina wannan al'amari ne kawai sabila da son zuciya da hasada. Ba wai wani abu ba ne, tunda yanzu dai kaga abin da dai ka kira malamin nan akan wani, kaji irin hukuncin da ya bayar. Da ka masa misali da wani, sai ya bayar da wani wato judgment daban.
Subhanallah.
Amma kuma da ka kawo masa ba da ka kawo masa abokin kawo maka wani abu daban.
Abokin
Adalci ba kenan. Wannan ba adalci ba kenan. In ka ba su, na'am, in ka ba shi dama wato yayi judgment a kan abokin adawan
Abokin adawansa.
Ya zo ya zuba. Amma inda ba abokin gabansa ba ne, yawa, inda ba abokin adawansa ba ne, to dai masa adalci, Brother Fuad. To wannan abun wallahi sun riga da sun san ƙarya ne, kawai sun shirya ne domin su ga mene, su cimma wani manufansu. Kuma wato Allah Ubangiji yana kallon wannan al'amari din, kuma zai yi a hukuncinsa. Duk wani abin da ɗan adam dai yi, to wallahi na Allah shine a gaba. Sai dai kawai a ci gaba da addu'a, kuma insha Allah.
Na'am. Brother Abraham, gyara sayuwanka, kana ji?
Da nake so ne, Brother Fuad.
Kana ji?
Na'am.
Kafin ka wuce.
Eh, ina ji.
Kafin ka wuce, Ka faɗi musu me ya sunana.
Ina ji.
Ya sunana, faɗi musu mana.
Sunanka Fuad Umar.
Me za ka kara bayan shi? Haka kawai. Ga yaka.
A'a, radiyallahu ta'ala anka.
Wa hafizahullah, wa hafizahullah. Aha. Ka aje mini wuri nan duka, ni ma na cancance. Ba wai wani na wasu mutane ne ba. Kaga wani yaro ya zo ya tashi kawai wani wuri daga arewa, shi ya samu wani almajirai guda biyu uku, ya bar wani gemu, shi ya zo ce shi hafizahullah ne, amma shi ya ce kai mazindiki ne.
Brother Fuad.
Shirme kawai. Na'am.
Wallahi, Brother Fuad, suna zuwa suna, akwai wani makarantu da muke kira, mutum yana zuwa idan ya ɗan je kulliyansa, equivalent to secondary school ne, ya fara jin larabci, to kawai zai zo ne ya ɗauko kyamara ya sa a gabansa. In dai ya fara jin larabci, to ya zama malami. Lasisin tafsiri mu a arewa shine larabci. In dai har ka iya larabci, to kawai zaka fara tafsiri ne, sai a baka wani ƙaramin masallaci bayan sallar asuba ko bayan mangariba, kawai sai ya buɗe loudspeaker ya ƙure bolin, yau ya zagi na ta gabar, gobe ya zagi ta yamma, jibi ya zagi ta arewa. To Brother Fuad, haka suke, wannan ɗabi'ansu ne, wannan zage-zage, ba wai da'awa ba ne.
Brother Ibrahim, kaga abin da ke frustrate na da wasu mutane wanda suke irin wannan rigiman ga. Larabcin da aka koya nan da yawan an koya ne a karɓi kuɗin talakawa ne fa, a manipulate talakawa.
Wallahi, wallahi haka ne. Exactly, Brother Fuad. Mu kan muna cikin su ai. Muna cikin su. Larabcin nan an koya ne.
Masha Allah. Ga wani bawan Allah ya bari hankali na kwanta. Idan daga na ce kamar duk wanda kake da Facebook profile, ka je ka kara hafizahullah bayan sunanka. Ka cancance. To bawan Allah nan da ake kiran shi Maruf Imam, ya je ya sake nashi yanzu ga yayi, yanzu sunan shi Maruf Imam Hafizahullah. Bai ba mu huta ba.
Hafizahullah. Na'am.
Ai, wannan dan wa Allah ya saka mishi da alheri.
Wannan kowa cancanta, Brother Fuad.
Da kyau.
Kaga daga America, daga Ingila, daga ko daga Israel kake, in dai kai musulmi ne, ka cancanci ka ƙara wannan suna.
Haka nan ne kai, amma sai ka kama wani shakkanta za manipulate mutum, kana rena kanka. Shi yasa in abu ya zo baka kai ƙarfi da ka tambaye mutum question, ka fuskance shi, ka tambaye shi saboda Allah. Ka gani?
Yasa Ina gaida kai, ina gaida kai, kuma ina gaida wato sauran hafizahullah da suke Bauchi.
Eh, gaskiya ne.
Allah saka da
Na Brother Fuad, kana magana da Ibrahim Audi, hafizahullah.
Hafizahullah, masha Allah. Assalamu alaikum. Duba, fatan alkhairi, magana mai kyau ya fi daɗi yayi. Ya fi daɗi mutum ka value yourself. Kaka bari wani ya doki irin wanga abin nan ya manipulating ka, ya mai da ka nobody, she at the same time nan ya manipulating ka in a way ka zauna gaban shi kana bautan shi, kowane irin good title ya kawo shi ya cancance kai gaban shi almajirin nan, you nobody, yana ta janka. In abu ya tashi baka ka duba shi ka tambaye shi question saboda Allah, baka ka duba shi ka ce malam wangan wangan ga na hujja yake duka, saboda irin wannan abin nan ne an ka hafizahullah su har kana gan kamar su ma annabawa ne. Sai sa ina son ka gane kamar kai kuma hafizahullah ne, ni kuma hafizahullah ne, su kuma hafizahullah ne. Mutanen kirki kenan wanda ba ka ciki in ka sa ma kanka mun cire. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh Umar radiyallahu ta'ala anhu wa hafizahullah.
Wa alaikum salam. Ya kake dan wa, daga na kake kira?
Yau dai na ga kaman ka kiyawo hafizahullah kan nan dai ka kiya sam sam sam.
A na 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 ko a tsakani da Allah ban cancance ba.
A wallahi ba kai ka da ba, mu na kasa da kai ma mun deserve.
To amma shi za a ce muna wai mu muka kira suna wasu mu ta faɗi, wanka kira kanka sha na manyan mutane ne, in ji waye ga maka haka nan. Mu duka ma hafizahullah ne, mu tafi haka nan. Muna jin ka.
Ina mika gaisuwa na zuwa gare ka da daddaren ga, ko da ke mu wurin mu da daddare ne daga nan ga Istanbul, Turkey.
Turkey, na'am.
Ni ne Muhammad Muti, na jima da zuwa kan
layi. Fata alheri, fata alheri.
Muna maka fata alheri kuma abin da kake ciki muna jin daɗi, muna following ka sosai sosai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na ji maganan da mutumin ka ya Bello Yabo, ka san shi tun da ma kullum shi problem creator ne, shi kullum yana create problem ne. Kuma mun riga mun san shi, yasa ba mu da wani abin da za mu ce. Mr. Fuad, ka ji maganan da, sorry to say, ba ya hankuri dan dai mention sunan shi. Yayan Sheikh Abdul Jabbar Karibu, ka ji abin da ya kan hutuban shi, cikin hutuban shi yawan ga ko jiya, zan ce shekaran jiya.
An turo muna wani magana furucin da ya yi wanda a gani na bai kamata a ce shi ya yi ba. Gaskiya.
Magana na is it right a ce a matsayin shi na babba ya fito wanga magana yayan shi?
No, it's not. No, it's not. It's not. Ta gani wani abu na nan fa, ka ji ka duba fa zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Akwai wa'anda yake sun yake manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mugayen mutane ne, manyan-manyan kafurai.
Haka ne.
She akwai 'ya'yansu ɓangaren manzan Allah, sahabbai mutanen kirki. Manzan Allah bai taba ce su nuna farin ciki lokacin da wani abu ya same su ba, kamar misali a lokacin da suka mutu, baban wani mutu yana cikin kafirci, ya ce je ka celebrate.
Haka ne.
Tata mu abin da manzan Allah ya shi za mu yi shi mu muke yi.
Haka ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mai shi ya barka sani kaman ko da yake babanka yana nan makiyin mu kafuri ne, akwai wani certain level of wato dignity da yake possess as a human being. Ka gane?
Yeah.
To wannan kafuri kenan wanda yake bautan turin da yake ya yake manzo Allah on the field. Balantana wanda yake bai taba yakan manzo Allah on the field ba, wanda yake yana tayya, yana ma manzo Allah maulidi, yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, she ka jo ka ce wai a ji a mishi wani abu haka nan domin kuna da saɓani. Abin da ya kamata yayan shi ne fahimta shine da shi da kanin shi fadan gidansu, ya ji tsoron Allah, kada ya mai da shi fadan addini, ya ji tsoron Allah.
Na'am.
To ka gani, kowane gida fawo akwai kadan, ka fahimta?
Akwai shi.
Kowane gida, amma kai abin da ya yin ga mu ba mu saba ganin gidaje, manyan gidaje na fito suna yakan Ya je too far.
gaba. Ya fito Ba kai kada ne yayan shi ba. Akwai yan waye da yawa.
Gaskiya drop ball.
Kuma ana Karibu Karibu. Kuma ana yin nan shi ana kamar like ana suspect, kamar like mutane na doubt if kome ko is true or not, like you don't like him, ka gane?
Ya look ba kaman yes, abin da kake nema kenan, ka gane?
Hey, it's very
Ya kamata ya hakuri, ya hakuri. In suna da wani personal wanga ne, wangan gade ba shiga ciki. Bai shiga ba.
Amma Mr. Fuad, final abin da nake son tambaye ka ba, ya hankuri. Ku kun fi mu samu information, although at least na san ko ya ka samu wani kana samun information ya fi mu. Kana ganin is it abin ganganga kamar like Abdul Jabbar, kana ganin an kashe shi kuwa, an kashe shi kuwa?
Tana so ni honest opinion na ko?
Yeah,
based on yanda na duba abin da kyau, na fahimci abin, na fuskanci abin.
Na ba mu tsoro ƙwarai.
Danwa.
Kamar kiyayyen nan yayi too much.
Yayi too much.
Yayi too much. Yasa ya bar mu mun nan, ya put muna fear inda muke ga. Sai muna ganin, kana ganin Najeriya kan da kiyayyen su yayi yawa kan shi nan.
Danwa, dan baka amsa na da sauri. Amsa na shine ran Sheikh Abdul Jabbar, ba wani doka cikin Najeriya da zai ba da dama a yanke wannan hukuncin nan. Ba shi nan.
Allahu akbar. Allahu
Inda doka ba shi nan, ba shi Amma ka san cikin asari da sauransu, wani abun da yake na yin Allah akwai shi daban.
Na gode, na gode.
Amma in doka ne za a bi kan doka a yi, to ban gan yadda za a yi aikata wannan abin ba. Shine gaskiya abin da nake da shi na fahimta. Na'am.
Na gode. Mun ci gaba da kuma mai addu'a insha Allah.
Na gode maka dan Allah ya sa.
Ga secretary mu Istanbul in Turkey.
Na'am.
Malo.
Shi kuma Shi kuma ka ce mishi na ce shi kuma hafizahullah ne.
gaishe ka sosai.
Mun ba shi.
Eh, wai ya riga ya maka salati ma to, wai shi ya maka ma salati gaba
ɗaya. Allah ya sa mu dace wuri mu. Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum. To, kun gani, wato kowa yi ƙoƙari na adalci. Aka tambaye ka abin da ke cikin zuciyanka, aka tambaye ka, faɗi gaskiya. Dan waya tambaye ni abin da ni ke cikin zuciya, na faɗi mishi. In dai doka ne, dokan da zai baka dama kai wani abu, babu wani doka cikin ƙasar Najeriya da zai wato discharge wannan sentence da aka ba Sheikh Abdul Jabbar na kisa, ba shi nan. Duk wanda ka gan kuma kana tuma, kana gan kamar hey, wani abu ne da yake temporary ne, babu wannan dokan nan. No, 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 ba shi nan, ba shi nan. Domin in aka engage cikin wannan appeal processing nan, lokacin wasu faults da ke cikin processing da aka yi for the last 1.5 year nan zai bayyana ma karara. Sai sa wanda baka san shanin doka ba, baka fahimci yadda yake aiki ba, shine zaka samani kamar an kare. Domin lack of wannan knowledge nan ne. Amma ka sani, ka fahimta, wani abu ne da yake definitely wannan verdict da aka bari da ya cause shi wani temporary wato difficulties ko wani state of panic to a lot of people. Amma dai in aka kick in with the appeal processing nan, different ball game, different ball game. Shi sa shi ne abin da na gaya ma wannan dan wannan. Za mu sunan shi Mudassir Muntiwe, thank you so much, Mr. Fuad Umar, Hafizahullah. Dan wa brother Mudassir Munti nan, kai kuma kai ƙoƙari profile ka nan ka kara Hafizahullah kai. Ka cancanci sosai sosai. Kaka bari ana kwakwashe fata alheri ne ka kana zaune wurin nan. Kama ka kai ƙoƙari. Ga Omar Ali wai Bello ya gudu. In ji Aminatu Sani, ita kuma Hafizahullah, masha Allah, ki aka nan ne, ita kuma Hafizahullah ne, ta cancance sosai sosai sosai. Karka duk wanda yake ka kai cikin wani manipulation, wani malami ya bar ka fahimta ya working ka to extent kana gudu ka ce kai kuma Hafizahullah na, ma malamin nan kana sauri ka faɗi mishi shi ya cancanci, ko wani unguwanka, wani su malamai dai selected few. To ka kai inda yake ka zamo wato slave na wannan element nan ne. To free kanka. In ka free kanka, ka regard kanka, ka san kuma kaman kai kuma nan kana da value wurin Allah, kana da value.
Kaka saura kana ta degrade yourself. In ka value kanka as equal with wanda zaka ce ma shi ma hafizahullah na, duk lokacin da mai shi ya kuskure, baka jin tsoro ka ga mishi kamar, "Hey malam, ina bukatan hujja. Malam, ina bukatan dalili." Domin mai lokacin nan ka san kamar kai da shi nan duka hafizahullah ne, ka sani. Amma dai ka mai da shi kawai ne hafizahullah, shi kawai ne radiyallahu ta'ala anhu, radiyallahu ta'ala anka. Hey, kagan ka ji tsoro, ka ji tsoro. Sai sa fact nan ne nan Qibla FM muna zuwa ne straight mu ga abin da ke ciki, abin da ke ciki, abin da ke ciki. Ta ga wani abin na damu na, yana disturb na. Wani ya zo zai ba da tarihi, she ce sunan shi kaza, sunan baban shi Ali Mustafa, sunan baban shi Ali Mustafa. To zamanin baban shi na akwai wani baba unguwansu, wani abokin babansu, sunan shi Malam Karimu Hafizahullah. Shirme. Kai baba ka kira shi baka ba shi hafizahullah ba. Na hankalin keke mun muna ga muku gaskiya wo. Wai zai ba da tarihi, baban shi ya rasu ya wuce, malamin kuma ya rasu ya wuce. She manta da kanshi, an working shi to extent bai sa ma kanshi, bai sa ma baban shi. In ya zo kuma zai use wani kalma daban ne, she ce zamanin baban shi, sunan baban shi, bari in baku another example, sunan baban shi wato Abdul Gafur. Yana da wani aminin shi, aminin shi nan ana kiran shi Malam Bako rahimahullah. Shirmin banza, babanka ka skip shi, ka kira sunan shi, da babanka da shi duka suna wuri ɗaya, suna wuri ɗaya. Amma nan baka saba ma faɗi ma babanka ba tun yana nan, kana faɗi ma wasu, har ya zo bar duniya, wannan mutane sun bar duniya, kana kira sunan babanka sai ka yi silent. Ka kira sunan wani malamin ka ko wani malami, sai ka ce mishi rahimahullah. Oh my goodness. Ba bari mu aje kunan ganga, mun dawo domin shirin da zai biyo nan lokacin ya kusa. Nan mu mun ta baku gaskiyan nan ne yanda yake kwakwalwanka ya buɗe. Inda kwakwalwanka nan ba sa wani, an sa ma wani padlock ne, mun cire shi, mu decode shi ya buɗe, ka kuma ka reason, ka think a little bit, ka think you're somebody, you're somebody. Ke kuma hafizahullah ne. Until the next presentation, in aka buga 8 p.m. Nigerian time, 7 p.m. Ghana time, sunana Fuadu Omar, Hafizahullah, ina ce muku salam.